Bulugul Maram a cikin Kitabul Nikahi wa Talaq. To za mu shiga kitabi na gaba, shi Kitabul Jinayat, littafi ko fasali da yake bayani akan jinnai, wato jinnai da haddodi da kuma wato hukunce-hukunce. Ƙa'ida a tsarin Shafi'awa, idan aka yi bayani abin da ya shafi fikihu, to da an yi bayanin aure sai su kawo jinaya bayan aure ko hudud bayan aure a tsarin Shafi'anci. To kuma dama kaga mai littafin shi a Ibn Hajar al-Asqalani fara da maganar mai cinikin, sannan ya zo maganar aure, ita ce ya ƙare da ita. To su kuma Malikawa sai sun fara da aure sannan sai su ciniki, saboda mahimmancin aure a tsarin mu'amala da rikicin da ke cikinsa ya fi akan abin da yake matsalar cinikayya. To su ma sai suka fara gabatar da ciniki sannan babun aure. To daga babun aure sai babun jinaya, wanda shi za mu shiga a yau da yardar Allah.
كتاب الجنايات.
Littafi da zai bayani akan jinaya shine a jinnai, laifi da aka yi na zubar da jini ko kashe rai ko cire wata gaba a jikin ɗan adam ko wani abu makamancin haka, da kuma hukuncin haka.
نعم. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه
An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala, Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله
Baya taɓa halatta a halatta jinin mutum musulmi wanda ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
وأني رسول الله.
Ya shaida ni manzan Allah ne.
نعم. إلا بإحدى ثلاث.
Sai da ɗayan abu guda uku. In kaga an taɓa wani a musulmi an zuban mar da jini, to ɗayan abu ukun nan ne zai sa a zuban masa da jininsa kawai. Amma in ba wa'annan abubuwan ba, ba wani dalili, ba wani hanzari da za a kawo na a taɓa ɗan uwa musulmi a zuban masa da jini. Kaga yau irin yan daba da suke ta yi kashe-kashen mutane ko ake ta sare-sare, abubuwa ne da yake ya saba wa ka'ida ta addinin Musulunci, kuma taɓa musulmi ne ba da haƙƙinsa ba.
الثيب الزاني.
Na farko shine bazawari wanda yake mazinaci, mutumin da ya taba aure shine sayyibu. To sai aka samu kuma ya ƙi haƙura daga abin da Allah ya halatta masa har ya koma aikata abin da Allah ya haramta masa, shine sayyibu. To sai a kashe shi. In ya taɓa yin aure ya zo ya aikata alfasha, to wannan jininsa ya halatta sai a kashe shi. Ya za a yi kisan nasa? Ba sare masa wuya za a yi ba, a zubar da jinin nasa za a yi kurin, ba ya yi masa tafarar ɗaya mutu ba, sai a haƙa rami a binne shi iya ƙirji. To iya nan za a bari hannunsa yana ciki, a yi ta rotsage kansa, jininsa na zuba ko'ina da mare-mari har sai ya mutu. Kuma wannan asayyibu ana nufin har mace, namiji ne ko mace, in dai sun taɓa yin aure to sai a kashe su in sun yi haka.
والنفس بالنفس.
Abu na biyu da zai sa a taɓa jinin musulmi shine ya kashe rai, to shi ma sai a kashe shi. Duk musulmin da duk wanda ya kashe wani, annafsu bin nafsu kenan, duk ran da aka kashe ba da izini ba, to shi ma sai an kashe wanda ya kashe ta.
والتارك لدينه المفارق للجماعة.
Na uku, Wanda ya fita daga addinin Musulunci, wanda ya fita daga addinin Musulunci, ya bar addinin Musulunci, to sai a kashe shi. Wanda ya bar addinin Musulunci sai a kashe shi. Wanda da yana cikin addinin Musulunci amma sai ya bar addinin, kamar ya yi ridda ya koma wani addini na daban, to wannan shi ma jininsa ya halatta a kashe shi. Wayannan shine dalili uku da zai sa a zubarwa da mutum jininsa. Su kenan dalilan. Sabanin da malamai suke a wannan gaba shine ita mace ita ma in ta yi ridda za a kashe ta ko ba za a kashe ta ba? Me yasa Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa suka ce har mace in ta bar addini Sai an kashe ta. Hanafiyawa su kuma suka ce a'a, ai ban da mace, ita mace dan ta bar addini ba za a ce a kashe ta ba saboda ta fita daga addinin musulunci. Me ya janyo saɓanin? Abin da ya janyo saɓanin matsala ce wadda malamai suke kira matsala usuliyya, matsala ta usulul fiqh, cewa Annabi sallama da ya ce man baddala dinahu faqatiluhu, duk wanda ya bar addininsa ku kashe shi. To ya hada har mace, ya hada har mace ko babu ita? Malikawa suka ce ai Annabi ya ce duk, to ya hada da mace da namiji, man din ta ɗauki umumi. Hanafiyawa suka ce a ban da mace, saboda ai Annabi sallama ma a gurin yaƙi cewa yayi kar a kashe mace da yaro ƙarami, kar a kashe mace da yaro ƙarami. Ashe in ba ganin ta aka yi ta ɗauki mai makami irin wanda ake yaƙi da shi ba, to ba a kashe ta ba. Amma dan ta ɗauki muciya, ta ɗauki magirbi ko mabirgi ko wani abu irin na dukan mata ko shantu, ta fito yaƙi, ba a kashe ta ba. Amma ganta da takobi ko bindiga sai a kashe ta. Hanafiya zai tun da Annabi ya ce a yaƙi ma ba a kashe mace ba, to dan ta bar addinin ta ba a kashe ta ba, so za ka yi ta ba ta cikin wannan umuru. Hanafiyawa da a ra'ayinsu kenan. Amma Shafi'awa da Malikawa da Hanbaliyawa suka ce ai har mace in ta bar addinin musulunci sai an kashe ta. Shi yasa man baddala dinahu ya hada har ita ma mace, ya hada har ita ma mace. Amma yana abubuwan guda uku shi zai sa a zubar da jinin mutum. Ya zamanto ya taɓa aure ya yi zina. Na biyu, ya zamo ya kashe rai da gangan, da gangan ba da haɗa uba. Akwai kisa na haɗa'u, na kuskure, kawai mutum yana tuka mota kan ya ƙwace ya je ya bige wani, ko yana tuka babur kan ya ƙwace ya je ya bige wani, ko wanda accident irin wannan, to wannan sai a ba da diya a maimakon a kashe mutum. Amma idan da gangan ne, irin yadda faɗan daban nan yake faruwa, mutum kawai zo ya sami mutane a cikin zaman lafiya, ya ɗauki makami kawai a hausu da tsara, ta kai ga an kai wa mutum a makasarsa har an kashe shi, to ba maganar diya, ba maganar yafiya, ba maganar afuwa a wannan, kawai sai an kashe ɗan uwanka, sai an kashe wanda ya kashe wannan mutum. Kaga da a ce ana ɗauka irin wannan matakin da tunan da faɗan daban wanda aka tabbatar sun yi, ko a nan unguwar ai an kakkashe mutane da yawa, ko an kakkashe su da yawa, an kakkashe mutane a faɗin daban nan da sauransu. To da a ce wanda suka yi ɗin nan ana kamawa, a zo unguwar da suka yi abin, a tara al'ummar unguwar, a zartan musu da kisan a gaban mutan unguwar, wallahi ba wani yaro a unguwar da zai sake. Amma ya ga yayi, ana zuwa an kai shi, an shekara ɗaya biyu ya sake dawowa cikin al'umma, an ƙyale shi. Ai an kama an ƙara ba wani ƙarfin gwiwa dan yayi abu kaza ma babu kuma in ya gudu Lagos bayan shekara 4 ya dawo, shi kenan magana ta ƙare. Da an gama sai a ce to da ana ɗauka, to da an gama, wal juruha qisas. To da an yi wannan abin da Allah ya faɗa din, to da an huta, kowa sai ya zauna lafiya. Kuma ganganci da ake da ababen hawa duk ba za a yi ba. Yan ɗauka amarya nan da suke hawa ta gudu da motoci, to da ba za su yi ba, saboda ya san in yayi da wannan gangancin da yake ya buge wani, ba magana diya, ba magana afuwa, ba magana yafiya, shi ma zai bakunci lahira. In karya shi yayi, za a karya shi. In rauni yayi masa, za a matsanta musu, sai an sai da abun hawansa, an matsa wa ubansa, an yi kaza, ya biya diya. Ina tabbata maka gobe kowa a nitsa zaka gan shi. Ƙasashen da suka san haƙƙin ɗan adam suna bin wannan ka'idar, ai za ga zai wahala ma ka je ka ga an yi haɗari. Zai wahala, kowa a nitse yake, taka tsantsan yake, saboda ya san abin da zai biyo bayansa. Nan kun kana da wani ma kafin a kai kama an yi waya an ce a sake ka, mu za mu tsaya babu komai. To akwai wani abu uku shi yake sa kawai a zubar da jinin ɗan adam.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin.
وعن عائشة.
Na al-mufariqu li jama'ati, wanda ya bar jama'a shine ya bar jama'ar musulmi ya koma wani addini.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo hadisi daga Sayyidatina Aisha, Allah ya kare ta a gare ta.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Kai tsaye na Aisha ta karɓi hadisin daga manzon Allah, shine an Rasulullahi. Daga Nana Aisha ta ce daga Sayyidina Rasulullahi.
نعم. قال: لا يحل قتل مسلم إلا بإحدى ثلاث خصال.
Annabi sallama ya ce: Bai halatta a kashe musulmi ba. Kaga wannan ya gama, la yahillu damu imri'in muslim wancan, wannan ko la yahillu qatlu muslimin, Baya taba halitta a kashe musulmi illa bi ihda salasi hisalin, sai da ɗayan halaye guda uku ko ɗabi'o'i guda uku. Ɗaya daga cikin ya faru, to sai a kashe mutum.
زان محسن.
Na farko.
فيرجم.
Zane, wanda ya yi alfasha da mace ko macen da ta yi alfasha da namiji, shine zane, ma'ana maɓannaci, mazinaci ko mazinaciya. Muhsinin, wanda yake katangagge, in ya aikata alfasha, fayurjam, kawai sai a jefe shi, sai a jefe shi. Can kaga ce maka as-sayyibu zani, bazawari. A wannan ko sai ya ce maka zanin muhsinin, wanda yake katangagge. Waye katangagge? Mai aure ko? To me ya sharaɗinsa? Yana da sharuɗa, shuruɗin hasanati. Shi kansa hasanar katangewar tana da waɗansu sharuɗa da ake kula da su, sai an cika wannan sharuɗan sannan za a ce wane muhsini ne. Wanne ne? Guda shida ne ko? Shuruɗin hasanati sittun qad atat. Sharaɗan hasana guda shida ne. Malamai suka ce bulugun wa aqalun hurriyatun rabi'uha al-islamu ko kaunuhu muslima, rabi'uha kaunuha muslima, kaunuhu muslima shine na huɗu. Sai wanne? Na biyar. Guda shida ne, ba yawa gare su ba. Aqalun, hankali, ai an faɗe shi ko? Ai an faɗe shi. Guda shi. Yanzu kana da 6,000 ya ce ka manta, kana da 4,000 ka manta da kasa 2,000 ka? 6,000 ka a ce ka manta da kasa 2,000 ka? Shuruɗul hasanati sittu, guda shida ne. Na farko hanka, balaga, sai baligi, sai kuma hankali, sai kuma hurriya, yanci, sai kuma musulunci. Wannan su ne guda huɗu. Sai kuma me? Ai shi ne fitowa fili ma. Eh, nikahun sahihun, aure tabbataccen aure. Sai kuma wa waɗa'un mubahu, shine na shida, ya zamo an samu saduwa a auren, kuma saduwa ingantacciya. Mata talla sharɗin falan yurjama. In dai ɗaya daga cikin wannan sharɗin guda shida ya sauka, to za a ce a jefe mutum ba. Mafarko balaga, idan ba baligi ba ne, to babu maganar hasana a kansa. Ko da ya aikata alfasha, in dai bai balaga ba, ba za a jefe shi ba. An fahimta? Sai ya zama baligi. Sannan na biyu aqalu, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba. Dan mahaukaci ya yi alfasha da mace, ba za a ce a jefe shi ba. Sai kuma hurriyatu, yanci, ya zama to ɗa ne ba bawa ba. Dan bawa ya yi alfasha, ba za a jefe shi ba. Sai kuma muslim, ya zama musulmi banda kafiri. Sai musulmi. In mutum da shafa shi a kafircinsa, ai wannan yayi abin da ba ya fi me aikata wannan abin, shine shirka da Allah. Saboda haka ba za a jefe shi ba, sai wanda yake musulmi. Sai kuma nikahun sahihun, aure wanda yake ingantaccen aure. Wanne ne ɓataccen aure? Al'ankatul fasida. Mun yi su, al'ankatul fasida, auren da yake ɓataccen aure, ko da an yi shi. Kamar wani aure kenan? Yawwa, mutumin da ya auri mace tana cikin idda, ko da an yi auren, to wannan auren ba ingantacce ba ne, tunda ya aure ta tana cikin idda. Don haka yanzu dan ya aikata alfasha bayan an raba wannan auren, ba za a ce a jefe shi ba. Za a ce ai ya taɓa yin aure, za a ce auren da ya ba ingantacce ba ne. Sai me kuma bayan a cikin alkatul fasida? Batattun aure sun kai guda kusan 40 fa, bataccen aure.
Aure da aure, aure cikin aure.
To ai shine idda. Aure ko ai aure da babu wali, la nika illa bi waliyya. To ya aure ta ba tare da izinin waliyinta ba, aka gane aka bata auren. To yanzu in aurensa ne na farko wannan shi yayi, to dan ya je ya aikata alfasha, an ba za a ce a jefe shi ba, ai ya taba aure, saboda auren batacce ne. Ko ya aure ta tana cikin me harama da hajji ko umra, ko kuma shi yayi auren yana cikin harama da hajji me ko umra, shi ma bataccen aure ne. Yana ce ka nemo bataccen aure guda 40, ba za su zo ba, da kullum ana tare da su. To wannan au nikahun sahihu, aure ingantacce, banda bataccen aure. In bataccen aure yayi, to ba maganar A jefe shi. Sai kuma wa waɗa'un mubahu, bayan an yi ingantaccen auren. Na shida, ya zama to ya sadu da ita saduwa da take halattacciya, ba saduwar da ta haramta ba. Wace ce saduwa haramtacciya? Ai ba saduwa ba ce wannan. Saduwa haramtacciyar saduwa, kamar ya sadu da ita tana cikin al'ada. In ya sadu da ita, ai haramun ne saduwa da mace tana cikin mai al'ada. To ko da an yi aure ingantacce, sai kuma ya sadu da ita tana cikin jinin al'ada, to wannan sai kuma aka raba auren ko auren ya mutu, to wannan bai ba shi dama in ya je ya yi alfasha a jefe shi ba, saboda waɗa'un gairu mubahu, ya sadu da ita ba ta inda ya halatta ba, shine waɗa'un mubahu. Ya sadu tana cikin jinin al'ada ko me saduwa wacce?
Neman aure a cikin neman aure shi ma bai halatta.
Ai shi kaga wannan da aure ne ma ɓatacce. Ba wai ana wannan aure, ana magana saduwa da take ta halatta. To maktatallar sharɗin, idan ɗaya daga waɗannan sharuɗan guda shida ya sauka, to falan yurjama, ba za a jefa mutum ba. Shi yasa nan ya ce la yahillu qatlul muslimin illa bi da salasi hisalin, ɗabi'o'i guda uku. Sai ce zalim muhsinin. Waye muhsini? Wanda ya cika wayannan sharuɗa guda shida. Fayurjamu, to in ya cika sharuɗan nan guda shida ya je ya aikata alfasha, sai a jefe shi.
ورجل يقتل مسلما متعمدا.
Sai kuma dalili na biyu da zai sa a kashe mutum, mutumin da ya kashe mutum musulmi da gangan, fayu kutalu, shi ma kawai sai a kashe shi, ba magana sauraron biyan diya. A nan hujja ce ga Malikawa da Shafi'awa da Hambaliyawa, su ma a nan suka tafi cewa idan musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi, to sai a kashe wannan musulmin. Amma in musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, to ba a kashe shi ba, saboda wannan hadisin da ya ce mai musulman. In dai musulmi ya kashe, to sai a kashe shi, amma in ba musulmi ya kashe ba, ba za a kashe shi ba dan ya kashe musulmi. To haka dan musulmi dan ya kashe kafiri, dan musulmi ya kashe kafiri, to ba a ce a yi kisasi a kashe musulmi akan kafiri ba, domin dai musulmi ya fi kafiri. Hanafiyawa ma a nan suka ce a ai tun da ya ce annafsu bin nafsi, ran musulmi bai ɗara ran kafiri ba, sai dai imani. So daga tun da Allah ya ce rai a kan rai, to in dai rai ne da shi wannan ya kashe shi, kawai a kashe shi. Maganar ya kashe musulmi ko ya kashe wanda ba musulmi, wannan tsakaninsa da Allah ne. Amma dai ga abin da ya ce. Su ma Malikawa suka ce a'a, wannan hadisin da manzo Allah ce rajulun yaqtulu muslima, bai ce rajulun yaqtulu rajulan ba. Da cewa ya kashe wani mutum ko waye, to sai amma tun da annabi ya tamiz ya ce muslima, to wajibi a ɗauka cewa kawai ana nufin mutumin da ya kashe musulmi sai a kashe shi, banda in ya kashe arni.
ورجل
Muta'ammidan, kuma ya kisan da gangan, ba da kuskure ba, fayyuqtalu, sai a kashe shi.
نعم. ورجل يخرج من الإسلام فيحارب الله ورسوله.
Mutum na uku da ya wajaba a kashe shi shine mutumin da ya fita daga addinin musulunci yake yaƙar Allah da manzansa, to shi ma fayyuqtalu, sai a kashe shi.
نعم. أو يصلب.
Ko dai a soke shi, a tsire shi da mashi. Shine a tsira masa mashi daga dubura har makon kaɗar kansa. To ya halatta wanda ya bar addini a masa wannan izaya.
نعم.
Aw yunfa min al-ardi, ko kuma a kore shi daga ban ƙasa, ma'ana a kore shi daga ƙasar musulmai. In taɓa shi zai zama fitina, yaƙi da al'umma musulmai da kafirai wanda ya koma cikinsu. In an taɓa shi zai zama wata danja ce. Sai aka ce to a ƙyale shi, amma ya bar garin musulmai, ya koma cikin can wajen yan uwansa. Na kun da a kashe shi wanda a ƙyale shi, saboda fitinar da za ta afku a cikin al'umma. So da sai a ƙyale shi, amma ya bar garin musulmai, dan kada ya je ya ja hankalin wasu su koma addininsa.
نعم. رواه أبو داود.
Imam Abu Dauda da Imam Nasa'i suka fitar da wannan hadisin.
Hakim.
Hakim Abu Abdullahi ya ce hadisin nan fa ingantacce ne. Hadisi ne wanda yake ingantacce.
نعم.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء.
Farkon abin da Allah zai hukunci a tsakanin mutane a ranar alkiyama shine akan jinnansu. Duk wanda kai wa sanadiyar zubewar jini, ko ka cuce shi, ko kai masa wani abu da aka sabuta masa fitar jini a jikinsa, to Allah ba zai yafe wannan ba sai an fara gabatar da wannan haƙoƙin, sannan za a je sauran haƙoƙi. Kaga shi zubar da jini ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin musiba bace, kuma yana daga abin da ke kawo bala'i a doron ƙasa, yawan zubar jini. Yawan zubar da jini yana hana ƙasa zaman lafiya.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin.
وعن سمرة رضي الله تعالى
An karɓo hadisi daga Samuratu bin Jundabin, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
من قتل عبده قتلناه.
Subhanallah. Annabi ya ce kai wanda fa ya kashe bawansa a cikin mu sai mun kashe shi. Dan mutum ɗa ya kashe bawa, to sai a kashe wannan ɗan.
نعم. ومن جدع عبده جدعناه.
Wanda ya yanke hancin bawansa, shi ma sai mu yanke hancinsa. In ji annabi. Kaga wannan hadisin akwai wata ƙa'ida ta malaman ko kuma wani ilimi na usulul fiqh, shine wata magana da take a ɓoye a cikin wannan hadisin. Aka ce wanda duk ya kashe bawansa, to mu ma za mu kashe shi. Wanda duk ya cire hancin bawansa, za mu cire hancinsa. Akwai wata ma'ana kuma a ɓoye in aka duba. Mecece ma'anar? Shine abinda malaman usul fiqi suke cewa me mafahumi. Akwai abin da za a iya fahimta a cikin wannan magana ta annabi, ita ce akwai mafahumi mai aulawi. Mafahumai suna da yawa. In an faɗi magana, to ana nufin ma ba ma wannan magana ba, wadda ba ita ɗin ake nufi ba ita aka faɗa. Amma nan mandukin kaza aka ce, amma a ƙasa wani abin ake nufi ba ita ba. Shine mafahumi. To akwai aulawi, akwai musawi. Mafahumi aulawi, mafahumi aulawi shine kamar yanzu da manzo sallama yake cewa wanda ya kashe bawansa za mu kashe shi. To yanzu wanda ya kashe wanda ba bawansa ba fa, shine yafi me kana ma. To shine mafahumin ai. Bawanka da kasiya a kan kanka an ce in ka kashe sai an kashe ka, yaya kuma wanda ba naka ba? Kaga kana ma kenan. Kaga ba sai an baka hukuncin wannan ba, shi din kuma ake nufi. Duk wanda ya kashe bawan wani, to sai an kashe shi, domin an ce wanda ya kashe bawansa ba sai an kashe shi. To shine mafahumi ne aulawi, shi ake cewa fahawal hidabi. Fahawal hidabi. Shafi'awa da Malikawa da Hanafiyawa da Hanbaliyawa shi ma duk anan sun tafi akan wannan hadisin cewa wanda ya kashe bawansa sai a kashe shi. Amma Hanafiyawa suka ce a Malikawa da Shafi'awa da Hanafiya da Hanbaliyawa a wannan gabar sai suka ce wannan hadisin fa an soke shi. Saboda me? Hadisi ne da yake mansuhi, an goge aiki da shi. Dan mutum ya kashe bawansa ba za a kashe shi ba, saboda bawa bai yi kamar wa ba, bai yi kamar ɗa ba. Amma Hanafiyawa suka ce a'a, wannan hadisin yana nan yana aiki. Ko yanzu mutum ya kashe bawa, tunda dai rai suna kan wancan hadisin, maganar nan annabsu bin nafsi, cewa in dai rai ne sai an kashe shi, inda suka samu saɓani da Malikawa kenan.
رواه
Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin da shugabanni guda huɗu.
وحسنه الترمذي.
Tirmidhi ya ce hadisi ne fa kyakkyawa.
وهو من رواية الحسن البصري.
Wannan hadisin yana daga ruwayar Hasanul Basri.
عن سمرة.
Ya karɓa daga Samuratu bin Jundabin.
وقد اختلف في سماعه منه.
Amma malamai suka ce akwai saɓani, anya Hasanul Basri ya ji wannan maganar a wajen Samuratu? Shi dai Hasanul Basri tabi'i ne.
Shi kuma Samuratu bin Jundabin sahabi ne. Ke sama ake cewa Hasan al-Basri tabi'i. Hasan al-Basri an haife shi ma yaushe? Saura shekara 2 a kashe Sayyidina Umar aka haifa Hasan al-Basri. Kuma sanda yayi wafati kusan shekara ta 110 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati shi Hasan al-Basri. Saboda haka ya haɗu da Samuratu bin Jundabin. To wai zaman da suke da Samuratu bin Jundabin ɗin ta kai ga a ce ya ji wannan maganar a gurin Samuratu bin Jundabin? Shine sabanin da malamai suka yi. Yaushe aka kashe Sayyidina Umar? Shekara ta nawa aka kashe Sayyidina Umar daga hijira Annabi? Shekara ta nawa? Ta 12. To shekara nawa kenan yana mulki, yana hilafa? Shekara 10. Anya shekara sai na Abubakar shekara nawa yi? Shekara 2. Sai na Umar shekara nawa?
Takwas.
Hmm? To sai na Usman shekara nawa yi? Hmm? Shekara, ha, subhanallah. Khulafa'ul arba'a din ba a san san da suke khilafa ba, ba a san san da suke wafati ba. A sai na Bakara shekara ta 3 ya wafati bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shekara sai na Umar shekara nawa yana khilafa? Shekara 11 in ji wasu malaman. Wasu ma suka ce ai ya shiga cikin ta 12. Sai na Usman ma shekara 12 ya shiga cikin ta 13. Sai dina Ali shekara nawa yayi? A'a, ina, ai manzo sallama cewa yayi al-khilafatu ba'di 40 sanata, shekara 40. To an ka lissafa shekara 10 da manzo sallama yayi ta hijira, ga shekara 3 ko shekara 2 ta sayyidina Abubakar, ga shekara 12 ta sayyidina Umar, ga shekara 12 ta sayyidina Usmanu, saura shekara nawa? Shekara nawa kenan Sayyidina Ali ya shekara 4 Sayyidina Ali yayi. Shi yasa Sayyidina Usman kaga shekara 13 yayi. Shekara 4 Sayyidina Ali yayi ba wata 6, wanda ɗansa Hassan shine ya cika shekara wata 6 akan hilafar ta zama da shekara 40 kenan daga hilafar manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi Hassan Basri saura shekara 2 manzo Allah sai na Umar a kashi sai na Umaru aka haife shi. Saboda haka tabi'i ne, kuma a gidan Annabi na Aisha ce ta rene shi. Domin da aka haife shi aka kashi gurin na Aisha, mahaifiyarsa in za ta yi wani abu sai ta kashi sai na Aisha, in yi kuka sai na Aisha ta ɗauki nono sai ta bashi, tana jijjiga shi sai ya yi shiru. Shi ne ake ce masa ma wanda ya fi kowa a cikin tabi'ai, Hassanul Basri, wanda shi ake cewa ya fi kowa a cikin tabi'ai, sai jina Hassanul Basri. To akwai saɓani, ya ji wannan hadisin daga Samuratu bin Jundabin ko bai ji ba? A wajibi a duba tarihin kulafa mana, sai littafin Suyudi tarihin kulafa, wanda ya yi akan tarihin hilafofi tun daga zamanin manzo Allah sallallahu daga kan sayyidina Abubakar har zuwa kan daular Usmaniyya, sai da ya kawo duka tarihin wayannan wayanda suka mulki al'umman musulmai. Littafi ne bai fi bolin guda ɗaya ba, tarihin kulafa. Ba ku da shi? A je a neme shi ƙwarai a san wayannan abubuwa. Ai ka san tarihin kanka shine ka san waye kai. Amma an tambaye ka daga ina mahaifinka ya zo, asalin ku ko yan ina ne, duk baka sani ba. Ayo be kenan baka da asali. Eh, nan shugabanni a san su, a san yadda suka yi da tarihin rayuwarsu.
نعم. وفي رواية أبي داود.
Ya zo a cikin ruwaya Abu Dawuda da ruwayar Nasa'i da ƙarin.
ومن خصى عبده خصيناه.
Annabi ya ce wanda ya fiɗiye bawansa mu ma sai mun fiɗiye shi. Wanda ya fiɗiye bawansa sai mun fiɗiye shi.
نعم. وصحح الحاكم هذه الزيادة.
Hakim Abu Abdullahi ya ce to wannan ƙari ne wanda yake ya inganta a cikin wancan hadisin. Daga waman jada'a abdahu jada'anahu, sai kuma waman hasa abdahu hasainahu. Wato ziyada ce, shi ake ce mata me? Ziyadatu sikati. Amintacce idan yayi ƙari a ruwaya sai a karɓe ta. To ita ce wannan abin da al-Imam Hakim, Allah ya kare da a gare shi, ya kawo cewa wannan ziyada ce wadda take makabula, za a iya karɓa. Akwai wannan cewa wanda ya fiɗe bawansa shi ma sai a fiɗe shi. Wani bawan Allah, wata kisa ce ko da lokacin yayi yake, to mu karasa hadisin.
نعم. وعن عمر بن الخطاب قال.
A wal Bayhaqi ko shikenan. To da sai na Umar, to sabon hadisi ne a cikin da sai mu kwana nan ko saboda lokacin yayi. Wannan wani Mutum ne yana da bawa, saboda yana ganin bawan ba komai ba ne, sai ya fiɗiye bawa, ya fiɗiye shi kenan. To shi kuma mutumin ya haifi wani ɗa guda ɗaya tak a rayuwarsa, yana matuƙar son wannan ɗan. Yanan sai wannan bawa ya fake shi wata rana, sai ya tafi da ɗan nan kan dutse. Sai da ya hau ƙololuwar dutse, sai ubangidan nasa sai ya gano shi. Wannan ubangiji nasa ya gano ga bawansa ga ɗansa a rami a saman dutse. Sai ya ce da shi, to abin da kai min ka yi wa kanka, ko in je ɗan nan naka. Ya ce a a, ka sauko, duk abin da kake so zan baka. Ya ce a, ka yi min, ka yi wa kanka abin da ka mun. Mutane sun yi haka za su faɗa, sai haka sai sako yaron. A dakata, dakata, dakata. Haka zo da nan matuƙar son sa. Ƙarshe dai mutumin nan sai ya samu aska, dole yi wa kansa fidiya. Yana fidiye kan nasa, da ya tabbata ya fidiye shi, sai ji hudan. Yana jeho shi kuma haya haya, shi ma sai ya biyo ɗan ya mutu, ɗan ya mutu. Shi kuma ya bar wannan mutumin ba ƙara haihuwa. To wannan gwamna na lokacin sai ce duk wanda yake da bawa fidiyayye a fito da shi, a kore shi, a saushe tafi garinsu. Ai ya ba su ne formula ya bayar. Duk wanda yake da fidiyayyen bawa, ya zan ya fidiye bawansa, to ya sallame shi ya tafi. Su madawa suna fidiye bayin ne saboda kasi musu banna tare da iyalansu, sai su fidiye su, sai su ƙyale su ta mu'amala da iyalinsu, ba wani abu da zai iya shiga tsakaninsu da su. Allah ya kare. Yasa dai mutum da ya kiyaye kada ya cuci wani, kada ya cutar da wanda yake ƙarƙashin sa, kada ya cutar da wanda yake ƙarƙashin sa. Allah ya ba mu fahimta. Ina ga sai mu kwana ko.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah, sai risala.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
باب جامع في الصلاة.
To babi da yake bayani akan matattarin sallah, za a yi bayani dogo akan abin da ya shafi sallah.
نعم. وأقل ما يجزئ المرأة من اللباس في الصلاة.
Malam ya ce wannan babun ya buɗe shi da bayani akan suturar da za a yi sallah da ita. Wace irin sutura ce yake halatta mace ta yi sallah da ita? Wane irin sutura ya halatta namiji ya sallah da shi? Shine abin da za a yi bayani a wannan fasalin, ko a farkon fasalin da ya buɗe da ita. Sannan zai bayani akan sujada kabale da yadda ake sujada ba'adi, duk zai mana bayani a nan.
نعم. الدرع الحصيف.
Ya ce mafi ƙarancin abin da ake nema a wajen mace yayin sallah daga tufafi shine addir'ul khasifu, a sami zani mai kauri. Dir'u ba ana nufin garkuwa ba, saboda dir'u tana zuwa da ma'anan mai garkuwa wadda ake kare duka a gurin yaƙi. To ba ita ba, yana nufin gyauto, mayafi mai kauri, ba ya lolan mayafi ba, ba share-sharen riga ba, a'a, mai kauri wanda in ta rufe jikinta ba za a gane wani tudu a tare da ita ba.
نعم. السابغ.
Wanda yake mai kauri.
نعم. الذي يستر ظهور قدميها.
Tufafin da in ta sa tun daga sama zai rufe har tafin kafafunta, zai rufe har saman kafarta, shine zuhur, nan saman fatar kafarta, kan farcenta da abin da ya gaya. To rigar da za ta yi sallah ko mayafin da za ta yi sallah da shi sai ya sauka ƙasa ya rufe nan gurin. Da Allah a fahimta, a gaya wa mata wannan shine sifafin da ake nema su yi sallah da shi.
نعم. وهو القميص.
Me ake kira da dir'un? Shine ya zamo kamar riga da za a saka ta tun daga wuya. Dama a sa ta sa mayafi ya riƙe fuskarta, ka kuma sa riga da za ta sauko mata har ƙasa.
نعم. والخمار الحصيف.
Sai kuma mayafi mai kauri wanda za ta lulluɓe kanta da shi, shine khimar, mayafi da za a lulluɓe fuska da shi.
نعم. وتجزئ الرجل في الصلاة.
To wannan shine abin da ake nema a sallah. Idan mace ta yi sallah da tufafin da bai kai wannan ba, to fa sallarta ana nema ta rama wannan sallar a lokacin da ta yi. Misali, Da za ta yi sujjada sai tafin kafar ta ya bayyana, saboda dama sanda ta yi tsaki a tsaye da ta yi ruku, tafin kafar ta yana ne yana rufe, ta suturce shi. To saman kafan ma sai aka ce ta suturce idan tana tsaye ko a halin ruku'u. Amma idan ta yi sujjada sai tafin kafar ta ya fito, to fa ta bayyana wata tsaraici daga cikin jikinta. Shi yasa in ta yi sujjada sai ya rufe mata, ya suturu, sai ya suturce mata ma bayan kafafunta. Idan bai suturce ba wannan, to ta bayyana wani abu na tsaraici. In ta idar da sallah, to sai ta rama wannan sallah, ko kuma ta yi sallah da ana ganin shaf na jikinta, saboda dir'un ba mai kauri ba ne. Ta sa wanda zai suturce ta, ba za a iya gane nan gabanta ne ko bayanta ba. Tana da babban Kwankwaso, wani iya irin wannan duk ba za a gane ba. Ta yi sallah a matsayinta na cikakkiyar mace, ta suturce al'aurata. To haka ake da buƙata. In ta yi sallah ba da wannan ba, to ana nema sai ta sake wannan sallah.
وتجزئ الرجل في الصلاة
Shi kuma mutum, tufafin da yake isan namiji a wajen sallah Riga guda ɗaya ma ta ishe ka, ko mayafi, doguwar riga da zaka sa ta sirce al'aurarka.
ثوب واحد.
Saboda shi namiji akwai al'aura mugallaza, akwai al'aura hafifa. Al'aura mugallaza ita ce al'aurarsa, sau'a yuwari sau'ata akhi, al'aura. To nan ita ce al'auratul mugallaza, al'aura wadda take mai tsanani, mummuna, wadda ba a so a ganta. To akwai kuma al'auratul hafifa, kamar cinyoyi da gefen wajen gwiwoyi, to wannan ko saman cibiya, to wannan al'aura ce wadda take hafifa, ba mugallaza ba. To Allah an fahimta yau. Su mata gaba, almar'atu kulluha auratun ma adal waja wal kaffaini, tafukan hannunta banda kafarta.
ولا يغطى أنفه.
Amma fa shi namiji da aka ce ya suturce jikinsa, riga ɗaya ma ta wadace shi. Kada ya zo zai sallah ya taɗal sumi, shine ya rufe hancinsa ko ya rufe leɓensa iya nan haka, ya ce zai sallah da rawani amma ya rufe masa fuska haka. Ba a yi, dole ya sake shi yayin da zai sallah. Mace ce ake nema ta lulluɓe kanta lokacin da za ta yi sallah.
نعم. أو وجهه
Fi salati, bai halatta namiji ya lulluɓe kansa lokacin ko fuskarsa sanda zai sallah, bai sa mayani ya lulluɓe fuskarsa haka kawai ya sallah a rufe da mayafi, baya halatta namiji. Shi ba haka ake so. Kawai inda ake nema daga kafaɗarsa zuwa kafarsa, sandariyar kafarsa, ya suturce nan gurin, to ya isa, ya halatta ya sallah da wannan.
نعم. أو يضم ثيابه.
Ba a so namiji in zai sallah ya ce zai tattaro tufafinsa haka. A'a, in zai sallah kawai ya saki tufafinsa. Shi yasa za ka ga mutum da zai sallah da babbar riga, in dai malamin ka ne na fikihu, in zai sallah da babbar riga sai ya sake ta. Ba yadda za a yi zai sallah ya tattare rigarsa haka ana sallah, to ba malamin fikihu ba ne ba, bai san fikihu ba. Ba a tattare riga yayin sallah, sai dai in gurin da yake da najasa, shine ya dummu au me au ya fito sha'ar, ko kuma in yana da gashi ma, in zai sallah ya haka kuma ya kama gashin nasa ya yi sujada a kai. Ba a ya ɗaure gashinsa, ya riƙe gashin ya yi sujada haka, ba a so. In yana da gashi ya saki gashin kan ya zubo. Annabi sallama ma ya ce wanda yake da gashi, yanda ya sujada gashin ya taba ƙasa, Allah zai bashi hasana gwargwadon gashin nasa wanda ya taba ƙasa. So da su suna da yalwar gashi. Yanzu ka koma ta kan ba sa a kai sai ga gashin ta ko ta baya zuwa. To su mazan ne maza ga Allah ya sa suna da gashin, ɗan sun yi sujada sai gashin ya zubo. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce gashin sa har kadawa yake, ko wani lokacin sai ya turke shi, wani lokacin ya raba shi gida biyu, wani lokacin ya zubo shi gaban goshin sa, wani lokacin kuma ya mai da shi baya. Haka gashin manzo Allah yake. Wani lokacin kuma sai ya masa kitso kamar guda biyu, sai ya turke nan ya sauka, nan ya sauka, haka yake wa gashin sa. Wani lokacin kuma sai ya saki gashin nasa ga gan shi yar abin sha'awa malam sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وكل سهو في الصلاة
Bi ziyadati ko. To wannan shine tufafin da ake nema ga namiji yayi sallah a cikin sa, tufafin da ake nema namiji yayi sallah a cikin sa. Idan yayi sallah fa ko ta yi sallah, idan mace ta yi sallah ba da wannan abin da aka faɗa ba, to ana nema sai ta sake wannan sallar tata, sai ta sake wannan sallah.
A lokacin da ta yi sallah. Wa kullu sahawin, duk wata rafkanuwa da mutum yayi a sallah, A sallar da yayi, Da sababin ƙarin wani abu yayi a sallah,
في الصلاة. بزيادة. فليسجد له سجدتين بعد السلام.
Shikenan, idan wani abu ya ƙara a sallarsa, to zai yi sujada ne guda biyu kuma bayan ya yi sallama. Zai yi sujada biyu bayan ya yi sallama, sai ya sujada guda biyu. Ita ake cewa sujudul ba'adi. Ya ake yin ta ko me yasa ake yin ta? Bi ziyadatin. In mutum ya ƙara wani abu a cikin sallarsa, shine zai yi wannan ziyadar.
يتشهد لهما.
To kaji tambayar da kai ran nan. Sujada ba'adi idan mutum yayi ta, yayi sallah, yayi sujada ba'adi ta kama shi, sai yayi sujada ba'adin. To in yayi ba'adi ya dawo ya zauna, sai ya sake musu tahiyya. Sai ya sake yin tahiyya in sujada ba'adi ce.
ويسلم منهما.
Sannan sai yi mata sallama. Da Allah a gane, idan sujada ba'adi ce ta kama ka, kai sujada ba'adin, in ka ɗago daga sujadu guda biyu, sai ka sake maimaita tahiyya, sannan sai kai sallama.
وكل سهو بنقص.
Amma fa idan wani abu ka tauye a cikin sallah shi kuma,
فليسجد له قبل السلام.
To wannan shi ake kira mutum ya yi sujada kafin ya yi sallama. Ka shaɗu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka tafi kai sujada kabali. Sai ka tafi ka yi sujada kabali, ita ke cewa kafin ka yi sallama, ita ce sujada kabali.
إذا تم تشهده.
To ita ya ake sujada kabalin? Da zarar ka gama tahiyya, da zarar ka gama karatun tahiyya, za ka tafi sujada kabali. Ma'ana me ya cire maka anan? Salati da me? Da addu'a. Salati da addu'ar da ake yi bayan an gama karatun tahiyya a tahiyyar ƙarshe. Ai a tahiyyar ƙarshe ana yin addu'a, ana yin salati ga annabi. To idan sujada kabali ta kama ka, ba za ka yi wannan addu'ar ba, ba za ka yi wannan salati ga annabi ba, kawai za ka tafi kai tsaye, kana gama tahiyyar ka na Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka tafi kai sujada kabali. In ka dago daga sujada kabali, me za ka yi?
ثم يتشهد.
Sai kuma ya tahiyya, sai ya sake mata tahiyya ita ma, sai ya sallama. Wakila.
وقيل لا.
Amma shine amsar da aka bada tun wancan satin. Wakila kuma zai ce a la ya tashahhadu laha ko la yu'idu tashahhuda. In sujada kabali ce, ba sai ya sake maimaita me? Tahiya ba. In sujada kabali ce, ba sai ya sake tahiya ba. Don Allah an fahimta? Ba sai ya sake tahiya ba in a sujada kabali ne. In ba a ce, sai ya yi me? Sai ya yi tahiya. In kabali ce, yana dagowa sai ya assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ya cika sallamarsa. Don Allah an fahimta? To malamai suka ce guraren da ake sujadar rafkanuwa guri nawa ne? Guri to ƙara ɗaya, sai ya zama takwas, yadda ba za ka manta lissafi ba. Takwas. Sinani, shinani, kaza jimani, wa haka za ta'ani malzumani. Zan maka tambaya, duk da aka zo a naɗa kalima, gurare nawa ake sujadar rafkanuwa? Guri takwas ne. In ka ce min bakwai, ka faɗi. Takwas ne, takwas ne. Sinani, sun sun guda biyu, jimani ko shin sinani shinani, sai shin shin guda biyu, nawa kenan? Hudu. Sai jimani, jin jin, jimi jimi guda biyu, shida. Sai kuma ta'ani, ta ta guda biyu. Su kenan guraren da ake sujada kabali ko baji. An gane sinani, sinani, shinani, kaza ta'ani? Ai a fili suke. Sinani, wanda ya mance me? Sura a sallah, karatun sura a sallah, shine sinin na farko. Sinin na biyu shine mai sirrun, gurin da ake ɓoyewa sai ya bayyana. To sujada kawai, sujada ta kama. An samu sinani, su ne guda biyu, suratun da sirrun, su ne sinani. Sai shinani, shinani su kuma guda biyu, su ne mai shin guda biyu, tashahhudani, tahiyya guda biyu, tahiyyar farko da tahiyya ta biyu.
In ka mance ba ka yi su ba wannan tahiyar, to za ka yi sujada kabali su ma a cikinsu. Su ne shinin guda biyu. Sai kuma me? Jimani. Me ake nufi da jimani? Ehem, jaharun kenan. Shine jaharun, sai me? Julusun. Masha Allah, jaharun da julusun. Gurin da zaka bayyana karatu sai ka ɓoye, to rafkanuwa ta kama ka. Gurin da zaka zauna sai ka tashi, to rafkanuwa ta kama ka. Nan ma gurin sujada ne. Wa haka za ta ani malzumani. Shine ina ne ta ani? A ta takabiratun mana. Eh, takabirata ne inda mutum ya manta kabbarori guda biyu. Wa man sai takabirataini, ba ga shi na ahalarin ka ba, takabirataini, kabbarorin guda biyu kamanta a sallah ba kai ba. Sai kuma tasmi'i. Me tasmi'i? Ya dalla, inda kamanta sami Allahu liman hamidahu, to shi ma in ka manta ba kai ba, to sujada ta kama ka. Su kenan gurare da ake sujada kabala a sallah ko sujada ba'adi. Guri biyu shine inda kawai kai ƙari za ka yi ba'adi. Guri shida kabali ce. Haka a guri shida ana yin kabali, a guri biyu ana yin sujada ba'adi. To Allah an fahimta? Su kenan wayannan guraren ana ake sujadar rafkalwa. To haka guri takwas ne. A gan kace mun bakwai ne, sai dai mu baka la'ibi ko ladani. Allah ba mu fahimta. Haka a wannan gurare dai sujada kabali ga yadda ake, ga kuma yadda ake kare sallah da ita. Ba a karatun, ba a maimaita tahiyya. Sujada ba'adi ita ce sai an gama karatun tahiyya sannan za a yi ta, kuma a zo a sake yin karatun tahiyya sannan a yi sallama. Na'am.
Ala wajen kabiliyan da wajen kamar ake ce kamar na kasu wa za da.
Na'am, eh, shine ai ta haƙuƙu shakku kenan, wannan su fi ziyadati. Shi ma gurare ne da ake samun rafkanwa a cikin sallah. Shine kana kokwantan kayi daɗi ko kayi ƙari. To anan sai aka ce ka rinjayar da wayu gallibu janiban naqasi, sai ka rinjayar da cewa ai baka yi ba, sai ka yi wannan abun ka kawo shi, sannan sai ka kawo sujada kabali. Idan sujada kabali ta fi ƙarfi akan sujada ba'adi. Wanda yana zaton a sallah tauyewa yayi ko ragewa yayi, dadewa yayi ko ƙari yayi a sallah, to kaga yana kokwanto, to sai sujada kabali. Wanda kuma wannan ƙasa waza da fa ya tabbatar ya rage, ya kuma tabbatar ya me ya ƙara, shi ma sai aka ce yayi me sujada kabali ta ma zai. Shine shakkun muhaqqaq. Na'am. Wa alaikum.
Kamar yanzu mutumin da zai zauna zaman tahiya, sai da ya miƙe liman sai aka ringa subhanallah.
Sai da No.
Sai da ya miƙe sai aka ringa subhanallah.
No.
Sai ya ci gaba, kuma an yi sallama sai ya kawo ba.
Eh.
Shi malam ya ibadarsa take?
In dai liman ne da yayi irin wannan aka yi masa subhanallahi bai ba, ba laifi a cikin mamu ya ce wajen zaman tahiya ne, to sai liman ya dawo sai ya zauna. Amma wasu malaman suka ce in kana gudun ba zai saurare ku ba, in ya miƙe, in har hannunsa ya rabu da gwiwarsa tara, hannunsa ya rabu da ƙasa, to kawai sai ku bi shi. In ya so ana idarwa sai ya kawo sujada kabali a wannan wajen. Idan ko bai kawo sujada kabali ba sai ya yi ba'adi, aka ce sallarsa ta yi. Sallar ta yi. Allah ya ba mu fahimta. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقال تعالى:
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa:
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Wato muna cikin littafin Riyadus Salihin, babu da yake bayani akan zikirin maut wa qisarul amal, babu da yake bayani akan tuna mutuwa da takaita buri a rayuwa, mutum ya gajarta wa kansa buri. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin wannan aya Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu a cikin suratul munafiquna ko ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah,
لا تلهكم أموالكم.
Kada ku saki dukiyar da kuka mallaka ta shagaltar da ku gabarin Allah. Duk dukiyar da Allah ya baka, in za ta mantar da kai Allah, ta zama azaba a wajenka. Kuma ka yi ƙoƙarin rabuwa da ita, ya fi maka jin daɗin rayuwar duniya da lahira. Idan ka haƙura da ita, Allah sai musanya maka wata. Annabi Sulaiman, abin da ya mallaka na dawaki shi ya shagaltar da shi, ya mance ne lokacin sallah ya tsere bai ba. So daga sai ya ce duk waɗannan dawakin da aka kawo za a yi yaƙi da su, ba a fita yaƙin ba, sun shagaltar da shi kan kallon su, za a je yaƙi, to a sare musu kawuna. Sai da aka sare musu kawuna, ya ce har za su iya mantar da ni Allah, ibadar Allah a kansu, a kashe su. Sai aka kashe su. Ana kashe su, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya bashi iska guduwa hasharun warwawa, sai aka bashi abin da ya fi mai ƙarfin dokin, saboda me? Ya yadda me Allah tabaraka ta'ala ya fiye masa akan abin da Allah ya bashi. To wanda dukiyarsa ta shagaltar da shi gabarin Allah ta zama masa azaba, ita ce dukiya irin ta Karuna. An bashi dukiyar amma bai da ya taimaka da ita ba. Yana gani ma dukiyar dabararsa ce da wayansa ya tara masa, ba dan yayi karatun boko ba, ba dan ya samu aiki ba, ba dan yayi kaza ba, da bai tara dukiyar ba. Dole ga shi ba wanda ya isa ya taimakawa. Ba dan ya je kasuwa ya yi duk ya sha wahala ya mallaka ba, da yanzu yana nan a talakansa. Naka yadda ya sha wahala ba wanda zai bawa irin wayannan. Ina ma utitu ala ilmin indi, eh kawai dabara ta da wayo na yasa na mallaka ni ma kowa ya je fita. To ba wannan ake nema ba. Ka zamanto kana kallon dukiyar a matsayin bakuwa, dan kai ka san ran da lokacin da ba taka bace. Duk yadda ta kai a hannunka za ta zo ta waye gari ba taka ba. Duk abin da ka mallaka aro ne aka baka ruko, amma na wani ne, wallahi ba naka ba ne. Abin da ka mallaka ɗin nan dai da kake ganin kai wannan kaza naka ne, wannan abu kaza naka ne, wannan abu kaza naka ne, a'a, rukonsa aka baka kuma aka azabtar da kai cikin wahala da kula da wannan abu. Kawai Allah ya baka yadda da shi da imani, to Allah ya game maka komai. So haka Allah ya ce kada ku sake dukiyarku, abin da kuka mallaka na dukiya, ya mantar da ku Allah. Ah, kana mutuwa matanka ba za a ce wace a ajiye ka a ɗakin ta ba, inda jini ko da wani abu ka ce kar ku shigo da shi, ku ajiye shi a tsakar gida. Ka yi mutuwa hadari an kaka da jini, yana ce ka shiga da kai falo, ajiye ka a tsakar gida ya ma wanka. Ka shiga da kai falo, jinin ka ya bata masa falo. Ajiye ka ko a gareji, a yi mutum wanka a gareji da dukiyar ka da komai. To dukiyar duk da kai wannan Allah da ita, shi kuma yanzu ga ƙarshen ta. Kuma motar da kake takama da ita ba ita za a kai ka gawa ba, ba ita za a kai ka makabarta ba. Wallahi ba za a kai ka a cikin ta ba, ba ma za ta ɗauki makarar ba. Ai an maka adalci, an kai ka asibiti a cikin ta, an kawo mutu a da kai da ita a cikin asibiti, a da kai daga asibiti a cikin wannan motar. Amma adalci kenan ƴaƴanka. In ba a yi wasa wanta ina mu kullum zai ce a ɗauko ambulance, zai fi miƙewa. Eh, ai dai kana da irin wannan motar to aka je asibiti mai kyau ne. To suna da ambulance, a ɗauko ambulance, ka fi miƙewa kafin ka zo ka fara miƙewa, ka ɗauko ka a cikin motar ka ta wasu ce ta zama ta magada. To duk wannan abin da ka tara shi wani kake tewa wannan bautar, da Allah mijin mataka kake tewa wannan wahalar, da Allah sadakanka kake tewa wannan wahalar, duk baka sani ba, kuma ka rabu da Allah a kansu. Kar ka bari dukiya ta shigaltar da kai gabarin Allah. Wala auladukum, kar ka bari ƴaƴan da ka haifa su mantar da kai Allah.
ولا أولادكم.
Kawai ƴaƴanka ka sa a gaba kuma su kake kalla, in ba su ba ƴaƴan kowa ba ƴaƴa ba ne. Eh, mutum zai iya kashe ɗansa miliyan 1, amma ɗan uwa ko ɗan makoci ko ɗan ɗa ko wani abu makamancin haka ba zai iya masa abin naira 100,000 ba. Yana ganin ba ƙaramar asara ya tafka ba in ya taimaki wannan. To kakkai haka da ɗanka da ba naka ba, ka galdin na Allah ne, kuma ba ku san wanda Allah zai sa ya amfane ku ba a cikinsu. Duk ɗan naka da ka game masa wahala, ƙarshen ta ba kai za ka mora ba, ba ka mora ba. Ko ma kai yaushe za ka sa rai ɗanka ya zo ya moranta maka, ka zo ka gaza ka kasa a rayuwarka? Ai ba za ka yi wannan fatan ba. Ai za ka yi fata har ka je da suturarka, sai dan ya zo ya maka dan neman albarka, ba dan ka gaza ba, ba dan ka gaza ba.
عن ذكر الله.
Daga ambatan Allah.
Ba ku ba tuna ƴaƴanku, ba ku ba da allaka da ƴaƴayenku su mantar da ku Allah. Kar ku yi haka, kar ku yi haka.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Duk wanda ya aikata ɗaya daga waɗannan abubuwan, ya fifita dukiyarsa ko ƴaƴansa akan Allah da ambatan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ce fa ulaika, wanda suka yi mun wannan, humul khasiruna, su ne tsantsa, hum tsantsa, alhasiruna tababu, tsantsar tabewa ta tabbata ga wanda ya fifita dukiyarsa da ɗansa akan Allah da ibadar Allah. Shine hum, shine hasanu. Wannan lamirin da Allah ya kawo, tsantsar waɗanda suka yi asara, su ne wanda suka aikata wannan. Ga dukiyarka ta fi maka komai akan lamarin Allah, ‘ya'yanka sun fi ma komai akan lamarin Allah, to tsantsar asara da taɓewa kenan. Yana ga Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitnatu. Kaga dukiya da ‘ya'ya ai fitina ce. Galibin mutane suna zuwa wuta saboda wannan abubuwan guda biyu. Yanzu mutum har sai je sata, sai ce saboda ‘ya'yansa. In sai mutum ya ta aikata abin da zai zubar da mutuncinsa saboda ‘ya'yansa, sai je ta yin abubuwa da zai kare, ya kasa kare alfarmarsa. In an magana sai ce ‘ya'yansa yake kalla, ‘ya'yansa yake tunawa. To wannan fitina ce babba. Wani ban sai ce dukiyarsa yake karewa akan dukiyarsa. Wa anfiqu, dan haka kamar Allah nan ya ture maka duk abin da kake ganin ka tara saboda dukiyarka kana tattalin sa, ko kuma ƴaƴanka kake tarawa, na sai abu kaza saboda ƴaƴana, na mallaki kaza saboda ƴaƴana.
وأنفقوا مما رزقناكم.
Allah sai ce to ƙyale su, wa anfiqu, ku tsaya ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da na azurta ku da shi. Ka tsaya ka ciyar, kar ka kalli tarin dukiyar nan. Ka san sanda kake samun kuɗi sannan suke daɗa shiga ranka. Shi yasa wallahi in ka ga mai kuɗi yana aikin alkhairi, to ka dinga jinjina masa. Wallahi ba kowane mai kuɗi ne yake iya yin alheri ba, dan sanda kake samu sannan suka fi shiga ranka. Yanzu ga talaka in mai kuɗi ya ba da 10,000, sai ga wai kamar wane ya ba da 10,000. Kai Allah ya kawo ka lokacin aka za ka ba da 10,000? A naira ɗarin ka ba ka iya ba da naira 10, ba ka iya ba da ita. A duk ba talaka ba ne za je sallar juma'a mutum ya kasa ba da naira 50, naira 20.
10.
Sai a yi sallar juma'a, sallacin juma'a kasa tara naira 10,000 sallar juma'a. To wa ka ciyarwa, wa ka tara wa kuɗin? To kuma kai dan mai kuɗi bai wasu, kai ma da baka da shi din ba kai ba, bare shi da ya san daɗin kuɗin ya fi ka sanin girman su. Hakan kaga mai kuɗi yana yin alheri, wallahi ka jinjina masa, ba kowa ba. Don abin da zai yi ɗin nan in ya tuna zai iya sa su a wani guri su zama wani abu, sai ya kasa yi maka, sai ya kasa yi.
Gaskiya ne.
So haka Allah ya ce to ku ciyar daga abin da na azurta ku da shi. Ku ciyar, kakka kalli ƴaƴanka kake tarawa, kakka kalli dukiyar za ta dinga karuwa, ka kalli Allah, ka ciyar daga abin da na baka.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Abin da nasa Allah ya ce ka ciyar, ya ce kada ranar mutuwa ta zo maka.
فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Shine za a taro duk abin da ka mallaka, duk abin da ka mallaka, sai a ajiye shi a gaban ka, sai a cinna masa wuta.
Ya
Ranar da ka zo mutuwa, duk abin da ka mallaka za a taro sai a ajiye shi a gaban ka, ko sai a kyatta masa wuta. To ai shikenan, a lokacin zaka dinga ya laita ni, ina ma na ba da abu kaza. Abin da kai alheri da shi, shi kuma an yi saving ɗinsa an ajiye. Sai daga an ce an ba mutum toka a garaban gado, an ba mutum miliyoyin kuɗi, kafin ka je shekara ta dawo an nemi abin an rasa. Ya tsiya ce to kacce aka ba shi, ba neman sa ba ne ba. Kai da ka tara abin ya ƙare, ya game maka amfani, wanda ka bawa ba nasa ba ne ba. So zaka ba tsururin kansa ba ne ba, zaka ba zai ga darajarsa ba. Ke sa to kaka kalli ƴaƴanka, kaka kalli dukiyar ka, ciyar saboda Allah kafin ranar mutuwar da za ta zo a halatta maka da wannan abin a gaban ka. Ana zuwa fa ya kula, sai ka ji mutum yana cewa a zuciyarsa dukkan halittu suna ji amma banda mutum da aljan, su ne ba sa jin abin da kake faɗa, amma tantabarar gidanka ko kaza tana jin wannan kukan da kake a ranar da zaka mutu. Kana cewa me?
ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Allah, Allah, ba za ka jinkirta min ba, kaɗan ba ni lokaci taƙaitacce in raba dukiyar in ba wani, in ba wani, da a zo a ƙona min ita. Allah ba ka ɗan jinkirta min ba, fa asaddaka, in bayar da sadaka.
فأصدق وأكن من الصالحين.
In zamanto cikin nagartaccen bayin wanda za ka yi alfahari da su. Allah ba kai mun wannan alfarma ba. Shine laula, tamanni da taraji ga Allah. Allah ba za ka yi mun wannan alfarma ba, ka bani dama ko kaka in yi umarni abu kaza a ba wani, abu kaza a ba wani, abu kaza a miƙa wa wani. Allah ka bani wannan daman mana.
Amin.
Ina ba amu nema yake yi, Allah sai ce me?
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allah ya ce wallahi ba zan jinkirta maka ba in dai ajalin ya zo. Na gama da kai, ai na gama baka talala, duk abin da zan maka na yi maka, to da wallahi ba zan kara maka ba.
والله خبير بما تعملون.
Kuma ka sani Allah fa ya san duk abin da kuke aikatawa. In za ka yi alheri ka tsaya kai, in ma ba za ka yi ba ranar da dama za ta zo maka. Duk abin da ka mallaka wallahi sai an cinna masa wuta. Tabba ka bar duniya ba za ka ci abin da ka mallaka ke banza ne. Kaga mutum yana tada hankalinsa, ina ma na ba da abu kaza, ina ma na yi kaza, ina ma na yi kaza. Ƴaƴanka duk da ka tara musu an nuna maka abin da ka ba su, to ka ce an ƙone, babu shi, gaibu aka ba su. Kai kuma kana nan ka ɗauko nauyin abin a wuyanka. Yasa Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Ku kula, mutum ya tsaya ya aiki dan Allah kuma ya ciyar saboda Allah. Iyalinka ba ce ka wofintar da su ba, amma kar su hana ka yin alheri, kar su hana ka yin alheri ga bayin Allah. Allah ya gyara zakatun.
Amin.
Allah ba mu nasara. Ina da sai kwana nan koya ko an dan matsa da ya fa a ce ba a taba ba ko. Allah ya ba mu. To.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajalin bawa ya sauka, to Allah ba zai taɓa masa jinkiri ba, ba zai ƙara masa kawai inci ɗaya ba. Ajalin ka na sauka, to alƙiyama ka ta tsaya. Ajali na sauka, alƙiyama ta tsaya. Shikenan kai an gama da kai. Aka yi ƙoƙari a fito da dukiya bayar saboda Allah, ba ci aka kuma ka rabar da dukiya ka zama matsiyaci ba. A ka yi kadaran kada han ta yadda annabi ce ba za ka bar iyalinka a cikin wahala ba. Eh, ba kuma za ka yi wa mutane rowa a gane cewa ka yi rowa ba, har 'ya'yanka su dinga murna da alfahari da mutuwarka. Daga inda aka yi kwana 3 za a fara watan da dukiyarka. A to ai su ma a wahala ka su ba kai lota musu. Kwana 3 tana yi ana share makoki, zaka ji an fara magana an kulle ɗakin alaji, kada wanda ya shiga, a sa kwano, kada wanda ya shiga ɗakin. Kowa yana rufewa, kada a je a yi wani baba lolo da abin da ka mallaka. Allah ya ba mu gani, Allah ya gyara zakatan mu, bar masa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yassare mana, ba mu ikon ibada nagartacciya. Allah ya ba mu damuna mai albarka, ka samu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya yi mana, Allah ya amintar da mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu nasara cikin abin da muka sa a gaba. Bar masa inna Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.